An bayyana cewa koci Ange Postecoglou zai ƙulla sabuwar yarjejeniyar shekaru 3 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham Hotspur a matsayin kocinta na gaba, kuma zai yi yunƙurin ɗauko ɗan wasa James Maddison wanda yake kan kyauta da kuma ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wolverhampton Wanderers Max Kilman, in ji Daily Mail Sport. A nan kuma an bayyana cewa ɗan wasa Moises Caicedo ya amince da yarjejeniyar sirri tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, amma har yanzu yana la'akari da zaɓinsa. An bayyana cewa ana sa ran ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea za ta bayar da ƙarin albashi ga ɗan wasan, in ji Terre Depot. Wani labari ya bayyana cewa Randal Kolo Muani na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Eintracht Frankfurt tare da ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica Goncalo Ramos sun fito a jerin sunayen 'yan wasan gaba da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United za ta yi zawarcinsu a wannan kasuwar saye da sayar da 'yan wasan ta bazara. Bayan da aka shaidawa ƙungiyar ta Red Devils ɗan wasa Harry Kane ba na siyarwa ba ne, kuma hukumar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham Hotspur ba ta da burin siyar da wa da Manchester United ɗan wasan gaban na ƙasar Ingila, kamar yadda jaridar Daily Mail Sport ta bayyana. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta yi tuntuɓa kai tsaye a wannan makon tare da wakilan ɗan wasa Manu Kone da Khephren Thuram. An bayyana cewa za a ci gaba da tattaunawa da zarar ɗan wasa Mac Allister ya kammala komawa ƙungiyar Red, in ji Fabrizio Romano. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta ɗauki bayanai akan ɗan wasa Samuel Chukwueze. An bayyana cewa ɗan wasan gaban na Najeriya yana da darajar Euro miliyan 80 a kan sakinsa daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Villarreal, amma shekara ɗaya kacal ya rage a kwantiraginsa, don haka ɗan wasan zai iya tafiya a kan farashi mai rahusa, kamar yadda jaridar Diario AS ta bayyana. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyoyin Al-Ahli da Al-Shabab na ƙasar Saudi Arabia suna ƙoƙarin ganin sun ƙulla yarjejeniya da ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea Pierre-Emerick Aubameyang, in ji Fabrizio Romano. Rahotanni da dama sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United a yanzu ita ce kan gaba wajen zawarcin ɗan wasa Adrien Rabiot, ɗan wasan da za ta iya ɗaukarsa a kan matsayin ɗan wasa na kyauta a wannan kasuwar siye da sayar da 'yan wasan ta bazara, kamar yadda jaridar La Gazzetta dello Sport ta bayyana. An bayyana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa ta shiga fafatawar ɗaukar ɗan wasa Youri Tielemans, ɗan wasan da kwantiraginsa ya ƙare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leicester City. An bayyana cewa kocin ƙungiyar ta Aston Villa Unai Emery yana son kammala yarjejeniyar ɗaukar ɗan wasa Youri Tielemans da sauri, in ji jaridar The Athletic FC. Wani labari ya bayyana cewa hukumar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta aike da takardu zuwa ga ɗan wasa Nacho Fernandez domin ya sanya hannu kan sabon kwantiragin gajeren lokaci nan da sa'o'i masu zuwa. An bayyana cewa ɗan wasa Nacho ya shaida wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan cewa ba zai koma ƙungiyar ba, saboda yana son ya ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid har zuwa shekarar 2024. Haka zalika an bayyana cewa Real Madrid kuma za ta tabbatarwa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Shakhtar Donetsk a wannan makon cewa ba za ta iya biyan euro miliyan 10 ba na siyan ɗan wasa Vinicius Tobias. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyoyin West Ham United, Burnley, Tottenham, West Bromwich da Sunderland dukansu suna zawarcin ɗan wasa Amad Diallo na Manchester United a matsayin aro ko a siyansa a matsayin ɗan wasa na dindindin, in ji jaridar Daily Mirror. A nan kuma hukumar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta shaida wa ɗan wasan gabanta Kai Havertz ko dai ya tsawaita kwantiraginsa ko kuma su nemi su siyar da shi a wannan bazarar. Chelsea na son ɗan wasa Kai Havertz ya ƙulla sabuwar yarjejeniya tare da tsawaita kwantiraginsa da ita, in ji Daily Mail. Da na dai hukumar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta yi nisa a zawarcin ɗan wasan, kuma ana ganin ƙungiyar nan da wani 'yan kwanaki za ta iya mallakar ɗan wasan gaban na ƙasar Jamus, bayan da hukumar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta fitar da adadin kuɗin da take buƙata wajen siyar da ɗan wasa Kai Havertz. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton na son ɗaukar ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Burnley Wout Weghorst, wanda ya shafe kakar wasan da ta wuce a matsayin aro a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, in ji jaridar Talksport. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasan tsakiya Ruben Neves yana jira kuma zai jira Hukumar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta yanke hukuncin ƙarshe akan makomarsa. An bayyana cewa Barcelona ta cimma yarjejeniyar sirri da ɗan wasan tsakiyar na Wolves tun a watan Afrilu tare da wakilinsa Jorge Mendes. An bayyana cewa kawo yanzu lokaci ake jira, kamar yadda hukumar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ba za ta iya ci gaba da ɗaukar 'yan wasa ba a halin yanzu saboda dokar Fair Play. An bayyana cewa Ruben Neves, duk da haka, ba shine babban fifiko mai ƙarfi ba ga kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Babu tabbacin ko ɗan wasa Ansu Fati zai shiga cikin yarjejeniyar zuwan Ruben Neves ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, shi kuma ɗan wasan ya tafi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wolverhampton Wanderers, in ji Fabrizio Romano. Ya ƙara da cewa za a jira domin tabbatar da makomar ɗan wasa Ruben Neves zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona zai yiwu ko kuma ba zai yiwu ba. A nan kuma an bayyana cewa ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City Ilkay Gundogan na iya komawa tsohuwar ƙungiyarsa ta Borussia Dortmund a wannan bazarar idan bai sabunta kwantiraginsa da Manchester City ba. Saboda Barcelona ba za ta iya biyan albashin ɗan wasan na ƙasar Jamus ba, in ji jaridar Sport Bild. An bayyana cewa ɗan wasa Inigo Martinez ya tabbatar da cewa ya kammala shirin barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Athletic Club. Za a sanar da ɗan wasan a matsayin sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona wanda ta fara sanya hannu a wannan bazarar. An bayyana cewa an kammala yarjejeniyar komai tun a watan Maris. Martinez ya sanya hannu kan takardu a hukumance tun a watan Mayu. Kwantiraginsa zai kasance mai aiki har zuwa Yunin shekarar 2025. Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan ₦220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ibrahim Yunus, mai cibiyar Shaban, wanda muka kware wajen ba da maganin HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ya yi ko shekara nawa a jikinka, muna ba da maganinsa kuma ana warkewa cikin wata 2. Sannan kuma ba mu saya a nan ba, muna ba da magani akan matsalar ciwon koda, hepatitis A, B, C, ciwon kansa ko kuma irin farfadiya, mafarkai, duk muna ba da maganinsa. Ina iyayena mata da maza masu fama da matsalar sanyi, infection, musamman ɓangaren maza, kamar irin kankancewar mazakuta, rashin ƙarfi, saurin inzali, ɗaukewar sha'awa ko kuma rashin haihuwa. Ina kuma maza masu fama da matsalar istimna'i, wato irin waɗanda suke wasa da gabansu suke fidda maniyi. Duk waɗannan yana haifar da matsaloli kamar rashin haihuwa, ciwon baya, yawan mantuwa, yawan kasala. Waɗannan abubuwa cutar istimna'i yake haifar da su. Kuma muna ba da magani akan matsalar iskokai, wato kamar irin farfadiya ko kuma mafarkai, ko kuma matan da iska ya hana su haihuwa, ko kuma mace ta kasa samun miji ta fannin iska, duk muna ba da maganinsa kuma in Allah yadda ana dacewa. Cibiyarmu ta Sha'aban Cibiya ce ɗaya tilo wanda ita ce Sha'aban Islamic Medicine, kuma muna aika maganinmu zuwa ko'ina a faɗin duniya. Cibiyar Sha'aban, babban ofishinta yana nan a nan jihar Maiduguri, a Mafoni, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, opposite Kanem Hospital, a saman Beni, shago mai namba 8, ko kuma cikin jihar Kano, kan titin Zoo Road, kusa da Shoprite SKY Plaza, daidai Dangi Flyover. Duk mai bukatan ya yi magana da cibiyar Sha'aban kai tsaye zai iya tuntuɓar mu a nambobinmu kamar haka, ko kuma nambobinmu na WhatsApp. Duk mai buƙata zai iya tuntuɓar mu. Cibiyar Sha'aban tana alfahari da ku a koda yaushe. Mun gode.